Hayaniya ce kawai. Har wani ya ce ma wai maulidi biɗa ne. Malamai na ce al-ibratu bil madmun la bil shakali. Dan Allah, me ya zauna da mu nan? Al-ibratu bil madmun la bil shakali. Man zala ce innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Mun zauna ne nan dan soyayyar manzo Allah, muna godiya ga ni'imar da Allah ya mana. Ko na faɗa wa mawalid, wallahi 'yan uwa, da Allah zai tawwafa mana gaba ɗaya kanmu gaban annabi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce aljaza'u min jinsil amal. Mu man ba sikelin lada za a ba 10, 70, 700, wallahu zai fi sha. A'a, mu annabi za a saka mana.
Lokaci bai bana ma.
Wa hal jaza'u ihsan illa al ihsan wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha.
10 ne ba.
To ai mu nan gaba ɗaya annabi ya zo nan da mu da Allah da annabi. Wallahi da za mu mutu a gaba. Yawan zan takaita a nan, amma zan ba wani abu ɗaya, wani abu tsaraba. Yau saboda akwai sadatu, gaskiya ne na ji daɗi na zo na fuskokin waliyai. A yi addu'a a nan ba a sami ijaba ba, to kai ne dai yaƙinin ka bai kai ba. To ni al'ada an zo wajen maulidi saboda gan manzala ne gatan mu, sai dai ka izini faɗin ba su ku zan ba ku wani sirri masoya, ni zan ba ku kuma duk annabin ne wani shi yana cewa Muhammadu fardu jaharun lan yuqassama. Wannan yanzu misali mala yawo, sai aka baka wannan ba 500 ba ce, ku yi shiru da matan nan, duk zan baku wannan. Sai aka ce in gwa 500 ɗin nan, an tana zuwa nan ka sai ka ce barahinu la tanqadi wa hibatu, barahinu la tanqadi wa hibatu, barahin da Allah, hujjojin manzo Allah na karewa kyautar sa fa. Shi Ibrahim ya ce habani wa a'tani wa azna lailahu wa taba ma zero ghairu ja'ibi. Shi Ibrahim ya ce annabi ya bani, ya bani, ya girkan ba, wallahi ya bani abin da ba zan gaya wa duniya ba. Habani wa a'tani wa azna lailahu wa taba ma zero ghairu ja'ibi, ba dai faɗa a duniya ba. To kaga annabin ne sai ka ce barahinu la tanqadi wa ibatu mai 20 ya ko barahinu la tanqadi wa ibatu. To fa uku maliya ko bakwai, wannan ba za ta kare maliya su wata ta zo. Duk sanda ka samu kuɗi, na ba ku ƴan uwana ƴan maulidi da izinin Shehu Ali Harazmi radiyallahu anhu, barahinu la tanqadi wa ibatu, barahinu la tanqadi ibatu, ko uku ko bakwai. Na biyu, la tanqadi wa hibatu, ai shirya barahinu la tanqadi wa hibatu. Abu na biyu, shehi, wallahi wannan ya faru ni da Malam Ibrahim hadimin Shehu Tijjani na Shehu Abdulkadir. Ku saurara da Allah, wannan shehi, wallahi ku riƙe wannan sirri. Allah da annabi na rabuwa. Shehu Al-Harazmi, na je ziyarar manzo Allah ɗai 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 17. Duk sanda zan ziyarci manzo Allah, an muka yi kwana, sai ce kawo hannunka, misali kawo hannunka. In na kawo hannun, sai ce zan faɗa ka cika. Sai ce la ilaha illallah, sai ce cika, sai ce Muhammadun Rasulullah, sai ya tafi kwalla. In tafi airport Kano, sai in dawo. Duk wanda kuka yi wannan da shi shehi, wallahi sai kun haɗu. Mun saba wannan. Ko wani ya tambaye ka za shi Zamfara ko za shi Maiduguri, yana jin tsoron kidnapping, in za ku tafi gida, ko da matarka ko da amininka, ka shi ma da kawanuka la ilaha illallah Muhammadun rasul, ku rabu. To Malam Ibrahim na Shehu Tijjani, wallahi mun haɗu a maulidin gasma da Malam Usman, Malam Usman na limanci na gan shi ma da da ina masoyi na ne Malam Ibrahim. Wato mun je gidansa, kai zan ce na ba shi wannan sir. In muka yi wannan shi, Malam Ibrahim kawo hannunka, ya kawo, na ce la ilaha mu da shi ta ƙarshe mun zo maulidin Malam Usman a limanci, ga ni gashi Malam Usman na limanci, sai na gan shi maka na ce sani malam ya jiki, ya jiki. Allah sai hana mu sake yi. Wallahi sai dan sai kira ni, Malam Ibrahim ya rasu, za a yi jana'iza ƙarfe 5. Malam Tijjani suka ce wallahi in Allah ya kaddar za ku rabu, a ce mutum zai tafi Sokoto, sai ya mantuwa, sai ya dawo can, na manta jaka ko na manta abin nan, ko ba za ku sake yi ba. So haka wannan ba guro ba laya, duk sanda a rabu a kama hannun juna, la ilaha illallah, ɗaya ce Muhammadun Rasulullahi, wallahi sai ku haɗu. Ko Maiduguri za shi, ko za shi Zamfara, ko ba abin da za a yi mai. Wannan sirrin manzo Allah kenan. Za ka yan uwa wannan maliya farahin wula tan qadi wa ibatu.